Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, dangane da saƙon da mai girma babban ministan tsaro Janar Christopher Musa ya isar a yau, wanda saƙon shine ya ce za su fara gayyatar manya-manyan 'yan social media don a dinga shiga da su daji don su ga irin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi. To, ko shakka babu wannan magana ta Christopher Musa magana ce wata take mai matuƙar muhimmanci, kuma ni dai na yi na'am da ita. Amma akwai abubuwan da nake son na yi ƙarin bayani akai ko in ƙara wa Janar idea akai. Na farko, yana da kyau ba iya 'yan media kaɗai ba, matasan malamai su ma waɗanda suke ganin kusan fafata yaƙin nan shi ya kamata a yi ka'in da na'in, domin ba wani ƙoƙari da ake, domin da ana ƙoƙari da tuna an karar da 'yan bindigar nan. Su ma waɗannan matasan malamai dole ya kamata a tafi da su, domin an ce an tafi da iya 'yan media su kaɗai, to abin da zai faru shine ko da iya 'yan media sun dawo sun ce eh, sun gano ana yin ƙoƙari, waɗancan malaman za su musa, za su ce ƙarya ne kurin, watakila 'yan midiyan nan dama 'yan nanaye ne, biyan su akai. To amma in aka ce an je da 'yan media, an tafi da matasan malamai waɗanda su ma suna yin irin abin da 'yan midiya suke na ganin cewa, ko in ce matasan masu wa'azi, su ma suna da ta cewa, su ma suna faɗan maganganu irin waɗanda dai 'yan midiyan nan suka faɗa ake ganin kamar ba su kyauta ba, ko ake ganin kamar ba sa ganin ƙoƙarin da gwamnati take yi. Bayan waɗannan matasan malamai, sannan gungu na uku waɗanda nake ganin su ma ya kamata a sa su cikin waɗanda mai girma minista za su yi inviting su ne 'yan Kannywood, waɗanda ko shakka babu su sun ce ma saboda tsabar ganin ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu take, shi yasa ma suka zo yanzu suka mara mata baya 100% a maganar zaɓen 2027. To tunda har a cikin 'yan Kannywood, musamman ɓangaren Rara, akwai waɗanda cikin yaran ma dama sun riga sun yi declaring, sun ce ai arewa ma yanzu babu wani guri da yake akwai matsalar rashin tsaro. Wanda ya kalli bidiyon da suka dinga yawo kwanan nan ya gani, cikin yaran Rara akwai waɗanda suka faɗi haka. To sai nake ganin ya cancanta a tafi da su suma don su ga irin ƙoƙarin da aka yi na samar da wannan zaman lafiyar da suka ce an samu, domin bai kamata a tashi za a yi tafiya sai kawai a ɗebi iyaka waɗanda suke sukan yaƙin, suke ganin kaman bayi ake ba, a bar waɗanda suka ce an samu zaman lafiya su kuma a ƙasa ba a tafi da su ba. Sai mu ga kamar in an yi haka, to lallai akwai lauje ko garma cikin naɗi, domin zan ga kamar ana so a ɗebi iya waɗanda ake jin haushi ne a tafi da su cikin dajin. In ko aka ce iyaka waɗanda ake jin haushi su za a ɗiba a shiga da su cikin dajin nan, to a'a, akwai wata a ƙasa kenan, akwai garma. Amma a tafi da har waɗanda sun yabi gwamnati, sun ce gwamnati ta yi ƙoƙari, to a tafi su ma da su, sai su gane wa idan su irin ƙoƙarin da aka yi, su ga irin balahirar da waɗannan sojoji da waɗannan jami'an tsaro suka share, su ga irin bala'in da suka gani, su ma su gani a wannan lokacin. Saboda haka sai su ƙara yin imani, sai su ƙara gasgata ƙoƙarin da gwamnati suka ce ta yi. Amma an yi zama cewa an ɗebi iyaka mutanen da kurin su suke magana suna ganin ba a yin ƙoƙari, to ko da watakila in suka dawo suka ce ana yin ƙoƙari, bai zama dole jama'a su yadda ba. Amma a tafi da kowa da kowa, a tafi da 'yan Kannywood ɓangaren Rara waɗanda suka ce dama an riga an samu tsaro, su ma su ga irin hanyoyin da aka ba aka samu wannan tsaron. A tafi da 'yan social media kamar yadda dama Janar Christopher ya riga ya ambaci waɗannan. A gayyato matasan malamai. Sannan abu na gaba, yana da kyau waɗanda za a tafi da su su dressing irin na mayaka, a ba su kayan yaƙi, domin ni ina sa rai ina cikin waɗanda idan za a yi wannan tafiyar a kira ni, dan ni kafin ma a kira ni, ni na ba da dama a kira ni in za a. Sannan za a ba mu makamai, a ba mu bindigu, ba har garu ba har ba ruga ba, a'a. Dan ni idan da ni za a je, to ɓangaren da nake dama akwai anti aircraft AA kenan, bindigar karkaɓo jirgi, mu muna ta ɓangaren ta, ta yanda duk inda muka gano wani duhu duhu, wallahi kafin a ankara mun sauke wajen. Kuma abu na gaba, idan za a tafi da mu, da odan mu mu za mu tafi. Kar wani ya tafi da mu ya tsammanin cewa wai muna wai shi zai ba mu oda, ƙarya ne. Mu in mun shiga dajin nan da odar mu, da odar mu muke tafi kawai. Sannan waɗanda za su zama su ne a gaba Ba wai za mu ce sojoji su zama su ne a gaba. A in tafiyar ta tashi, mu za a ƙyale mutum da mu gaito ma ga ce mu zo a tafi ko, to mu za mu tsara yadda za mu shiga dajin nan. Mu za mu tsara yadda za mu shiga, ba tsara mana za ku yi ba. Domin tukunna yanzu ba mu gama yadda da ku ba, saboda muna cikin yanayi na irin na ba mu amince da ku ba. Shi yasa ma har kuka ga cewa ya kamata ku zo ku nuna mana. To saboda haka ba ku za ku shiga gaban mu ba, kuma ba ku ne a bayan mu ba. A cikin mu muna da waɗanda za mu yi selecting, su ne a gaba kuma su ne a baya. Sannan abu na ƙarshe, idan za mu tafi, dole za ku haɗa mana na'ura wacce za a yi amfani irin wacce 'yan bindigan nan suke da ita, wanda ko a cikin dokar daji suna yin live. To mu ma tun daga tafiyar mu daga cikin gari za a jona mana live, a dasa wa 'yan cikin gari, mutane normal, mutane waɗanda ba tare da su muka tafi ba, waɗanda suke zaune cikin gari, a dasa live daga inda muka fara shiga daji har zuwa mu je mu dawo, live yana yi. Daga inda aka ji ta katse, to ku kuka katse ta. Wannan shine gaskiyar magana. A jona live yadda 'yan bindigan nan suke live. Ai dai gashi ana hasko su suna yin live a cikin dajin su, kuma live ɗinsu bai katsewa, ras yake, ya mafi namu ƙarfi, service ɗinsu ya fi namu ƙarfi. To dole yadda suke da wancan ƙarfin service ɗin, mun san gwamnati ma tana da, ita ma tana da service mai ƙarfin da ya fi na wa'in can 'yan iskan 'yan bindiga. To yanzu abin da muke so, dole sanda za a yi wannan tafiyar, to lallai a dasa mana live tun daga inda za mu tafi, a dasa mana service mai ƙarfi wanda har mu je mu dawo kyamara na yi a kanmu, dan saboda kar bayan mun wuce wani guri wasu su yi mana kwantan bauna, a ga su waye suka yi mana, kuma a ga halin da ake ciki. Ko mutuwa muka yi, a ga dalilin da ya kashe mu, a ga ya aka yi muka mutu. Domin ba wai kurun wai za mu shiga wai da ka ba, kawai za a ce mu zo mu shiga shikenan, kawai sai za mu cikin daji kawai an tafi. Mu ba mu san inda aka nufa ba, mutanen cikin gari da muka bar su ba san inda aka nufa ba. Ba za mu irin wannan tafiyar ba. Wannan tafiyar jahilci ce, ba mu yarda da ita ba. Saboda haka wannan shine dama abubuwan da nace zan karawa mai girma a ministan tsaro, ni ma nawa bayanan akai. Lalle kuma wannan idea ta yi kuma tana da kyau, kuma ya kamata lalle a tabbatar da ita. Sannan ina kira mutum biyu zan iya kira a wannan bidiyon ko uku, wanda ni ina ga su ma ya kamata su je cikin waɗanda za su yi shiri, don dole su ma da su za a, dan ko ba kira su ba ya kamata su ka kansu. Malam Usman Hanza Albayan yana ciki, Aminu J Town yana ciki, dan Baban Gawuna na ciki. Wannan mutum ukun ko ba a kira ku ba, kawai za ku shigo. Da ku za a daji, da ku ba za a bar ku a ƙasa ba. Dan a cikin ku akwai wanda na ga ya fara zamewa, dan bidiyon sa ma na gani ni yasa ne wannan maganar. Wallahi cikin ku akwai wanda na ga ya fara zamewa, kuma wallahi duka sai kun je. Wannan shine gaskiyar magana.